Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya tare da ni, Fatima Abdulhadi Hotoro. A yau muna 22 ga watan Rajab shekarar 1441, wanda ya daidai da 17 ga watan Maris na shekarar 2020. Ga cikakkun labaran. Tun bayan matakin da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ɗauka na dakatar da wasu mambobin majalisar guda biyar har na tsawon watanni 6 a sakamakon samunsu da laifi ta da hargitsi da ya faru a makon jiya. 'Yan majalisar sun nuna rashin amincewarsu da wannan matakin, inda suka bayyana dakatarwar bayan cika doka, kamar yadda ɗaya daga cikin 'yan majalisar da aka dakatar, Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, ya bayyana wa manema labarai. Labaran jim kaɗan bayan sanar da dakatar da su. Shugaban majalisar, Honorable Abdulaziz Garba Gafasa, shine ya sanar da dakatarwar da membobin majalisar bayan dawowar zamanta na ranar Litinin, inda ya ce an dakatar da su ne bisa zarginsu da rashin ɗa'a da kuma saɓa dokokin Majalisar Dokokin Jihar Kano. 'Yan majalisar da aka dakatar dai sun haɗa da Honorable Garba Ya'u Gwarmai da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓun Kunci da Tsanyawa, da Honorable Labaran Abdulmadari, da kuma ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Warawa, sai Honorable Isyaku Ali Danja mai wakiltar mazaɓar Gezawa, da Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Rimin Gado da Tofa, sai kuma Honorable Salisu Ahmad Gwangwazo, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Birnin Kano. Gwamnatin jihar Borno ta ɗauki ɗaliban jami'ar Maiduguri 200 da suka kammala karatunsu a sashen koyon aikin koyarwa domin koyar da karatun boko da Arabi a makarantun allo da Islamiyya a jihar. Gwamnatin ta ce waɗannan sabbin malaman za su karantar da makarantun tsangayu da Islamiyya a faɗin jihar. Ma'aikacin a sashen ilimi na asusun kula da al'amuran yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, Nasir Kadaure, shi ne ya sanar da hakan a taron horar da waɗannan malamai da aka ɗauka. Kadore ya ce gwamnatin ta yi hakan ne domin ƙarfafa gwiwoyin yara wajen samun ilimin boko da na Islama da kuma rage yawan yara da ke gararamba a titunan jihar. A cewarsa, burin gwamnatin shine samar wa yaran ilimin boko da Islama, inda bayan hakan za su iya ci gaba da karatu nan gaba ko kuma su yi koyin sana'o'i daban-daban. Haka kuma hukumar UNICEF ta haɗa hannu da ma'aikatar ilimi da harkokin addini domin ganin tabbatuwar hakan. Bayan haka, kakakin ma'aikatar harkokin addini, Umar Muhammad, ya jinjina wa ƙoƙarin da gwamnatin ke yi a fannin ilimin jihar. Muhammad ya ce gwamnatin a shirye take domin ware asusun kuɗaɗe domin ganin an zartar da waɗannan ayyuka a faɗin jihar. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya ne ministan ilimi Adamu Adamu ya bayyana cewa gwamnatin za ta ciyo bashin naira miliyan 44 daga asusun Global Partnership for Education domin rage yawan yaran da ke gararamba a ƙasar. Wata ƙungiyar Yarabawa da ke kudu maso yammacin Najeriya ta gargaɗi tsohon Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da kakkausar murya cewa kada ya yi tunanin zaman dindindin a jihar Lagos. Wannan gargaɗin da na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyar Yarabawan mai suna Afafo Odokoya ta fitar, inda ta ce shirin tsohon sarki Kano Sunusi na biyu na dawowa a jihar Lagos abu ne da ba zai yi daidai da al'adun ƙabilar Yarabawan ba da kuma abin da suka gada iyaye da kakanni. Ƙungiyar ta ƙara da cewa shirin Sunusi na dawowa jihar Lagos wani yunƙuri ne da yake yi domin ya zo.
Domin ya ƙalubalanci sarakunan Yarabawa na Lagos da masarautun gargajiya a Lagos. Haka kuma ya yi amfani da damarsa wajen gina wata masarautar Fulani da za ta rinƙa kafaɗa da kafaɗa a masarautar gargajiyar Yarabawa. Ƙungiyar ta ce suna sane da cewa zuwan Sunusi jihar Lagos zai janyo masoyansa da yawa zuwa Lagos. Za su rinƙa zuwa suna kawo masa ziyara a gidansa, haka kuma zai zamar masa wata dama ce da zai haɗa kai da ayyukan da ke yankin kudu maso yamma. A cewar ƙungiyar, miliyoyin Fulani a jihar Lagos za su buƙaci su ma su rinƙa kawo masa ziyara a gidansa, za su mayar da shi wani. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266. A dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ni.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Attorney Janar na ƙasar nan kuma ministan shari'a Abubakar Malami San ya ce ba shi da hannu wajen sauke rawanin tsohon sarkin Kano. Malami ya sanar da hakan ne a wata takardar da ya fitar a Abuja ta hannun Dr. Umar Gwandu kuma aka raba wa manema labarai. Ministan ya sanar da cewa maganar Maganar na gaban kotu, don haka ba zai tsokaci komai a kai ba. Tsohon sarkin ya yi iƙirarin cewa Attorney Janar ɗin jihar Kano Ibrahim Muktar da kuma Attorney Janar ɗin ƙasa ne suka ba wa jami'an tsaro ta farin kaya 'yan sanda umarnin tsare shi. Idan ba a manta ba, tsohon sarkin Kano a ranar Alhamis ya maka Sifetan Janar ɗin 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu da Darakta Janar ɗin hukumar DSS Yusuf Bichi da Kwamishinan Shari'ar jihar Kano Ibrahim Muktar da Ministan Shari'ar Najeriya Abubakar Malami a gaban Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja akan zarginsa da tsare shi. Ministar Kuɗi Hajiya Zainab Ahmed ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da aniyarta na ranto dalar Amurka biliyan 27. A cewarta, an dakatar da shirin ciyo bashin ne saboda matsanancin halin da tattalin arzikin duniya ke ciki a halin yanzu. Ministan ta bayyana hakan ne a jiya Litinin a babban ɗakin taro na ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja, a taro na musamman da aka shirya wanda ya shafi haɗe-haɗen cinikayya da ma'aikatar Sin ta shirya. Ministan ta ce duk da yake gwamnatin tarayya ta miƙa buƙatar ciyo wannan bashi gaban majalisar dattawa, amma ko da yake 'yan majalisar sun amince, ba za a karɓo shi ba. Karyewar farashin albarkatun mai a kasuwannin duniya sakamakon annobar cutar coronavirus sun tsayar da tattalin arzikin duniya wuri ɗaya, shine dalilin da ya sa aka ga ya dace a maida hankali akan sauran abubuwan da suke kawo wa ƙasar kuɗi da kuma neman sabbin dabarun bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Gwamnatin tarayya za ta maida hankali kan muhimmin ayyuka kafin daga baya idan tattalin arzikin ya dawo ba hayyacinsa. Daga ƙetare kuwa, ƙasashen Turai za su rufe iyakokinsu saboda cutar coronavirus. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ne ya bayyana hakan a yayin gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar kan cutar coronavirus a ranar Litinin. Shugaban ya bayyana cewa ƙasar ta shiga yanayi mafi muni sakamakon cutar coronavirus da ke ci gaba da laƙume rayukan al'umma a ƙasar. A yayin jawabin da ya yi wa al'ummar ƙasar, shugaban ya ce ƙasashen Turai za su rufe iyakokinsu na kwana 30 domin shawo kan cutar. Haka kuma Macron ya yi jawabi na mintuna 20 inda ya ce za su taƙaita zirga-zirgar jama'a a kwanaki 15 da kuma taƙaita mu'amalar jama'a. Ya kuma ce duk wanda aka samu ya karya dokar zai fuskanci hukunci. Shugaban Macron ya ce Faransa ta faɗa cikin yanayin yaƙi da wannan cuta. Macron ya kuma sanar da ɗage zaɓen 'yan majalisar da aka shirya gudanarwa a ƙarshen wannan makon. Shugaban ya buƙaci haɗin kan al'ummar ƙasar wajen gina samun nasarar matakan da aka ɗauka. Daga ƙarshe ya ce gwamnatin za ta taimaka da kuɗaɗe ga masu kamfanoni da sana'o'i da wannan matsala ta shafa. A nan muka kawo ƙarshen labaran, sai wanda ya tace labaran kuma ya tattara, Ahmad Haisam, ya kuma sarrafa min na'ura. Ni Fatima Abdulhadi Hotoro nake cewa sai an ku.